Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin nan na Na Tafka Kuskure, wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da ni a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Ummi ta tarar da Abba cikin alhini, kuma ganin ya damu sosai ya sa ta dinga kwantar mai da hankali har sai da ta ga hankalinsa ya fara kwantawa. To a nan ne muka dakata kuma za mu ɗora. Ko da gari ya waye har Abba ya fita kasuwa, Safina bata fito ba, ya san bata ji daɗi ba. Shi yasa ya ce Ummi ta bi ta a hankali. Haka ya sa kai ya fice cike da tausayin ‘'yar shi a ran shi, sai wajen 10 Safina ta tashi, idanunta sun kumbura, kanta ya mata nauyi. Wanka ta yi ta shirya cikin wani jan material ɗinkin doguwar riga, fuskarta ko hoda bata sanya ba. Ta fito ta tarar da Ummi a kicin tana gyaran wake, ta sanya hannu za ta karɓa, Ummi ta hana ta. Ta ɗago idanuwanta da suka kumbura ta ce, "Ummi, ki yi haƙuri." Ummi ta ce, "Ba ni za ki ba haƙuri ba Safina, mu ne za mu baki haƙuri don mun ɓata miki." Ta faɗa kanta tsaye, daga gani ranta a ɓace yake. Safina ta durƙusa ta ce, "Don Allah Ummi ki yafe min, wallahi ba zan ƙara ba." Ta faɗa hawaye suna zuba. Ummi ta ajiye waken ta riƙe ta. Ta tada ita tsaye, ta sa hannu tana share mata hawaye ta ce, "Shikenan Safina, kar ki ƙara irin wannan, abbanki da damuwarki ya fita. In baki bashi ƙwarin gwiwa ba, ya kike so yayi iye?" Safina ta riƙe hannun Ummi ta ce, "Na ji Ummi, kuma insha Allahu za ku same ni mai biyayya a gare ku." Ummi ta ce, "Ko ke fa diyar albarka, ki saki ranki kin ji, Ubangiji ya sa albarka a rayuwarki. Kin ji ‘yata?" Ta faɗa tana matsa kumatunta. Dariya Safina ta yi har haƙoranta farare suka bayyana, ta ce, "Na gode Ummi, na gode da ya kasance kika zama uwa a gare ni." Ummi ta ce, "Ni ma haka Safina na." Daga haka suka ci gaba da aiki suna hirarsu har lokacin da Usman ya dawo daga makaranta. Ko da Abba ya dawo ya ga yadda Safina ta saki ranta, ransa ya masa daɗi, ya ji kaso da yawa na damuwarsa ya ragu. Ya dinga sa mata albarka har sai da ta fitar da ƙwalla tana tausayin iyayenta. Hakika in bata musu biyayya ba za ta taɓe duniya da lahira. A Kaduna kuwa haka Dr. Safwan ya dinga jama Dr. Tahir rai, shi kuma ya ƙi haƙura. Ranar dai suna cikin mota Dr. Safwan ke tuƙawa za su gida, Dr. Tahir ya biyo shi zai gaida su Moma. Dr. Tahir ya kalle shi yana driving, amma hankalinsa na wani wuri. Dr. Tahir ya taɓa shi yana cewa, "My man, wannan dogon nazarin naka wai yaushe zaka ƙare ni?" Murmushi Dr. Safwan ya yi, hankalinsa na kan titi, ya ce, "Har abada Tahir, ban san yaushe ne zan dinga hango kaina a matsayin cikakken namiji ba." Ya faɗa muryarsa na bayyana rauninsa. Dr. Tahir ya kalle shi cikin tausayawa kan ya ce, "Very soon abokina, Allah na sane da kai. Kuma ina ji a jikina kamar komai ya zo ƙarshe." Dr. Safwan ya yi murmushin gefen baki ya ce, "Ka ji wata cakwakiyar da Hajiya Mama ta ƙara jefa ni? Wai aure ta min." Zuru Dr. Tahir ya masa yana kallonsa, shi kuwa ya san yana kallonsa, shi ya sa ma ya ƙi kallon shi. Cikin mamaki Dr. Tahir ya maimaita, "Aure, wai aure na gaske ko na wasa?" "Wai na gaske," kai tsaye ya ba shi amsa kan ya ci gaba da cewa, "Shi ne maganar da na ce za mu yi tun last week ai." Ya taɓe baki ya ce, "Ka san ma har an ɗaura aure wai?" Wani uban ihu Dr. Tahir ya sa har sai da Dr. Safwan ya ci burki yana bin sa da kallo. Cikin matuƙar murna Dr. Tahir ya ce, "Iye, this is just the beginning abokina. Wallahi wannan maganar ƙara aure tuni ke raina, kawai saninka ne ya sa na kasa kawo maka wannan shawarar. Kai Hajiya Mama ta gama mun komai wallahi." Ya faɗa har da buga ƙafa. Dr. Safwan ya buga tsaki ya ce, "Kai fa wallahi ɗan juju ne, to meye na wani ihu?" Dr. Tahir ya ce, "Eh na ji, ni dai yanzu ina amaryan take? In fact ma ya aka yi duk wannan abun cikin gaggawa?" Dr. Safwan ya gabza masa harara ya ce, "Ga ta goye a bayana uban 'yan tsegumi." Dr. Tahir ya sheƙe dariyar sheɗanci ya ce, "Ka ce komai abokina, lokacin ka ne, nawa na nan zuwa, wallahi sai ka raina kanka yaro." Ya faɗa yana zungura kafaɗarsa. Banza da shi ya ci gaba da tuƙinsa.
Suna isa sai da Dr. Tahir ya ƙara kular da Dr. Safwan. Can ya bar shi gun Habu mai gadi yana tsinannen surutunsa. Ya isa sashen su Moma Hajiya ya tarar a falon ta zuba ido tana kallon talbijin. Sallama yi bata ji ba, kawai ya girgiza kai ya wuce ɗakin Moma ya tarar da ita tana goye da Adil tana gyara kaya a cikin wardrobe. Da sallama ya shiga ta amsa tana masa maraba da dawowa. Ya amsa yana faɗin, "Moma, sannunku da gida." Ta amsa da cewa, "Yauwa babana, ya wajen aikin?" Ya amsa da alhamdulillah yana tambayan Adil ya yi barci ne? Ta ce eh, yanzu ya yi. Ficewa yayi yana faɗin, "Moma, ki zo ku gaisa da Tahir, ya zo gaishe ku." Daga haka ya fice. Yana fitowa ya tarar da su su biyu, Hajiya Mama da Tahir, sun kacame da hira, dama mutumin ta ne. Kan kujera ya isa ya zauna yana faɗin, "Hajiya, ikon Allah." Ta ce, "Ƙwarai yaro, nan gani nan bari wallahi." Dr. Tahir ya sheƙe da dariya yana faɗin, "Dole a bar Hajiya domin ba mai iyawa da ke." Ta ce, "Wane mutum a Tahiru, ba wanda ya isa nema." Murmushi kawai Dr. Safwan ya yi ya fito da waya yana latsa. Kan ta shiga kicin za ta zubo musu abinci. Nan fa Tahir ya gyara zama ya ce, "Hajiya, ashe abin alkhairin da ya samu abokina kenan?" Hajiya Mama ta ce, "Kamar wanne kenan?" Ya ce, "Na aure mana." Hajiya Mama ta washe baki ta ce, "Au, ashe ya gaya maka ɗan nema. Ni nan da na faɗa masa fuskar shanu ya min. Tun daga ranar ina lura da shi, ko kallo na bai sanyi." Ta faɗa tana nuna shi da baki. Dr. Tahir ya yi dariya ya ce, "Ai Hajiya, Allah dai ya biya ki da aljanna, abin da kika yi ya yi daidai. Allah ya sa ya dace wannan karan." Hajiya Mama ta ce cikin jin daɗi, "Amin a Tahiru. Shi yasa nake son ka da fahimta." Nan Hajiya ta feɗe masa biri har wutsiya ta ƙara da cewa, "Na san wannan auren alheri ne, shi yasa ma nake so cikin satin nan ku je ku ganta. Na san za ku ga abin da nake faɗa muku." Tahir ya ce, "Insha Allahu za mu je Hajiya, karki wani damu." Dr. Safwan ya tashi yana cewa, "Uban wa zai je da kai? Kar ma ka sa rai." Dr. Tahir ya ce, "Oho." Hajiya Mama ta ce, "Uban wanda ya magana." Tana faɗa tana mai da kuwa kan ta ce, "Ka ga min ja'irin yaro fitsararre, to ubanka zai je da shi." Hanyar fita yayi yana faɗin, "Ki daina zagan min uba." Ta ce, "Allah Habule, to zo ka dake ni, an ce uban naka." Ta faɗa har da miƙiya ficewa yana ƙunƙuni. Ta ce, "Dawo mara kunya, in nuna maka ƙaryar tsiya kake." Tana wani riƙe ƙugu. Dr. Tahir yana ta kwasan dariya. Moma ta kawo musu abinci ta ga ba Dr. Safwan ta ce, "Ina babana yayi ne?" Hajiya Mama ta ce, "Rashin tarbiyya ya gwada min, na nuna masa ni ma e ce." Moma ta yi murmushi kawai. Nan Tahir ya ci dambun zogale ya yi nak, sannan ya wasu Hajiya Mama sallama ya wuce. Sashen Sakina ya shiga ya ko iske hakiman zaune a falo, ta hakimce ana ta zuba lissafi. A daƙile suka gaisa yake tambaye ta Dr. Safwan, da baki ta nuna masa ɗakinsa ya ko wuce yana zolayarta da Hajiya Madam tamu. Da harara ta bi shi don ta ga zuwansa tun ɗazu, shine sai da ya gama gulmarsa zai zo yana mata wani rawar baki. To daga shi har abokin nasa daidai take da su. Ko da shigarsa ɗakin kwance ya tarar da shi kan gado a tsaye. Dr. Tahir ya tsaya kan ya ce, "Please serious Mr. Man, yaushe kake ganin za mu yi tafiyan nan?" Banza ya yi masa har sai da ya fidda rai haka ya juya baya. Dr. Tahir ya fice yana cewa, "As you wish sir, ni na ware." Daga haka ya fice. Ranar Lahadi tun safe Dr. Tahir ya yi ma Dr. Safwan sammako. Shi ma doctor ɗin ya san halin Tahir ɗin da wutar ciki, that is why ya shirya da wuri. Dama gashi jiya da daddare kwana Sakina ta yi bala'i. Haka kawai yana zaune a ɗakinsa yana wani aiki a laptop ɗinsa. Ta shigo ta same shi tana cewa tana son magana da shi. Don Sakina ba ta da kunya, wai ta fara mai complain yana wulaƙanta ta, ya daina kula ta, sannan ya daina ba ta haƙƙinta na aure. Abin haushi, abin takaici, ya ji wani baƙin ciki ya yi mai shar a rai. Ya so ya mata magana amma sai ya tuna neman shiri take. Shi kuwa ya alƙawarin nuna masa Sakina shi cikakken namiji ne. Kwashe laptop ɗinsa ya yi ya fice ya bar mata ɗaki. Ɗaya bedroom ɗin ya shige, da yake three bedroom ne, ya saka key 'cause ya san ‘yar hayaniya ce sai ta sa mai ciwon kai. Ai kuwa ta ta bala'i har tana faɗin dole dai a zauna da ita don babu yadda aka iya da ita. Murmushi ya yi a ransa yana auna girman rainin da Sakina ta yi mai. Lalle kuwa ta yi kuskure in har take tunanin ta fi ƙarfin shi ne kawai ƙyale ta yake yi. Cause darajar mahaifinta, amma shi tuni ta gama sire mai da munanan halayyarta. Shi fa bai da darajar da Sakina za ta fita ta faɗa mai sai dai ya zo ya gabata. Bai da ƙimar da za ta yi mai abinci balle sauran abin da ba a rasa ba. Jibi yadda Adil ya rasa gatanta, amma ko a jikinta ko nono sai ta ga dama in Moma ta roƙe ta ta bashi. To har wannan mace ce, shi yasa ya ɗau ma kansa nuna mata ta tafka kuskure.
Cikin wata shadda mai kyau blue ya shirya, jamfa ce. Zanna Bukar ce bisa kansa, ita ma da zanen blue aka yi ta. Takalmin ƙafarsa rufaffe ne na fatar damisa baƙi, ya feshe jikinsa da turarensa. Kansa ya ɗau gyara abinka da mai kyau, sai ya fito ya ba da wani sirrin kyau wanda ba kowa ke ganewa ba sai wanda aka yi domin shi. Ko ta kan Sakina bai bi ba, tana ɗakinta ta kwana da takaicin wulaƙancin da Dr. Safwan ya mata. Kuma ta alƙawarin kafin ya fita sai ya gaya mata meye matsayinta a gidan da yake mata halin ko in kula. Sashen Moma ya tarar da Dr. Tahiru, shi ma ya shirya cikin shadda fara wagan bari. Shi ma Zanna Bukar ɗin ya ɗora ƙafarsa shi ma cikin takalmi sawu ciki baƙaƙe. Saroro yana kallon shi tun shigowarsa. Moma da ke zaune gefe ita ta tsaura ma ɗanta ido, tana kallon yadda ɗanta yau ke fitar da wani hasken annuri na daban. Hajiya Mama da ke tsaye gefe ta saki guda. Ayiriri, masha Allahu Safiyanu, lalle ka nuna min kai jinin Justice Habula ne. Dr. Safwan ya murmushi kan ya ƙarasa ya duka yana gaida Moma. Ta amsa tana dafa kansa ta ce cikin farin ciki, "Babana, na daɗe ban ganka cikin annuri irin na yau ba." Sun koyar da kai yayi kan ya ce, "Moma, babu komai wallahi." Ta ce, "Faɗa min gaskiya, ko duk murna zuwa ganin surukar tawa ne?" Ta faɗa tana ɗago kansa da hannunta. Murmushi kawai ya mata, bai ce komai ba, domin shi ma mamakin farin cikin da ya tsinci kansa yake yi a yau ɗin. A duk da ke hannun Dr. Tahir ya amsa yana cilla shi sama yana faɗin, "Bawan Allah damo sarkin haƙuri, za ka bi ni ne?" Ya faɗa kamar yana jinsa. Hajiya Mama ta ce, "Bawan Allah ya kusa samun uwa ta gari, ba waccan tambaɗaɗɗiyar ba." Ta faɗa tana nuna sashen Sakina da bakinta. Dr. Tahir ya yi dariya ya ce, "Alabar mana hajiyarmu." Ta ce, "Eh, ko na ga ƙarshen tuzurancin ka ba?" Ta faɗa har da taɓe masa baki. Dariya yi kan ya ce, "Haba hajiyarmu, very soon za a yi." Ta ce, "Kai ka san wani barisan. In ce dai ba zagi na kai ba." Yana riƙe baki ya ce, "Wane ni Tahir?" Ta ce, "Au, na aza zagi na kai, wallahi in ci ubanka, domin ni ban yadda da wannan gwarancin naku ba." Ta faɗa tana harare-harare, dariya suka yi gaba ɗayansu. Har wurin mota suka ƙaraso su, Hajiya Mama na jaddada musu cewa su fara bi Safana, iya mata haɗa su da wanda zai kai su Zurmin. Kar su je su ɓace ko 'yan kidnappers su sace su. Ko da 9 ta yi suna Safana, ko da yake da Benz ɗin doctor aka yi tafiyar. Sai da suka fara biyawa gun Kawu Bala suka gaishe shi. Ya murna da ganin doctor, ya yi mai nasiha sosai kan ya riƙe wannan aure da hannu biyu saboda yarinya ce da ta fito 'yar babban gida. Jikinsa ya yi sanyi da nasihar kawu, kuma daman shi bai ja da wannan auren saboda har a ransa bai ji haushi ba, sai ma wani annashuwa. Iya sai dai ta ga su Dr. Safwan kwatsam. Basu wani jima ba ta haɗa su da ɗan kishiyar Tamanu, ta ce ya kai su. Gashi an yi ta neman Malam Aliyu a waya a faɗa mai ba a same shi ba. Gashi ita Ummi ba ta da waya balle Safina. Ƙarfe 10:30 suka ɗau hanyar Zamfara. Yau tun safe Safina ta ji gabanta na faɗuwa, bata kawo komai ba, ta yi addu'a ta ci gaba da sabgoginta. Tana kammala ayyukanta ta yi wanka ta shirya cikin baƙar doguwar riga da farin hijabin har ƙasa da safa, ta ɗaura niƙabinta ta fito tana ma Ummi sallama kan za ta duba Aisha ba ta jin daɗi. Ummi ta mata a dawo lafiya saboda ta ji da ƙyar abbanta ya bar ta fita. Dan tun da ta dawo bata sake fita ko ina ba saboda akwai hakkin wani a kanta. Ta fita ba daɗewa Ummi tana bakin kicin tana tsinkan zogale, domin shi yau malam ya ce yana sha'awa, wato tuwon shinkafa miyar zogale. Kawai sai ta ga Manu ya faɗo da gudu. Manu dai ba zai wuce shekara 9 a duniya ba. Sa'an Usman ne. Ummi ta saki tsigan zogalen tana faɗin, "Kai Manu, daga ina? Kuma kai da wane?" A jere ta jefa mai tambayoyin, haki yake yi kan ya ce, "Gogo Iyamu ce ta ce na kawo wasu baƙi." Ummi ta ce, "Baƙi kuma?" Ta maimaita da sigar tambaya. Manu ya ce, "Eh, ta ce mijin yaya Safina ne." Ummi ta miƙe dafa da ƙirji ta ce, "Mijin wa?" Ta faɗa tana zaro ido. Ya ce, "Mijin yaya Safina." Ya ce, "Mijin yaya Safina ta ce." Ummi ta yi ɗaki da sauri tana faɗin, "Na shiga uku ni Zainabu. Zuwa ba shiri." Ummi ta ruɗe ta ji zuwan sarki. Hijabi ta ja ta sanya kan ta jawo tabarma ta shimfiɗa kan shararren simintin da ke tsakar gidan tana faɗin, "Maza Manu, ce su shigo." Ya koruga da gudu ya fice yana murna ya sha daɗin mota. Suna tsaye a jikin motar, Dr. Safwan yana bin ɗan gidan su Safina da kallo, a ransa yana faɗin, "Wai daman akwai masu rayuwa a irin gidan nan? Tab, lalle ma Doctor." Shi ko Dr. Tahir unguwan yake bi da kallo, da gani dai unguwan ta masu rufin asiri ce. Ƙofar gidan su Safinar a gyara tsaf da shi, a ransa ya ce, "Tab, nan gidan kuma Hajiya Mama ta kawo mu." Suna zancen zuci kenan Manu ya fito da gudu yana faɗin, "An ce ku shigo." Dr.
Dr. Tahir ya kalli Dr. Safwan ya ce, "To bismillah, kai ne mai gidan ai." Ya faɗa yana dariya ƙasa-ƙasa, harara ya wurga masa. Da sallama suka shiga a bakinsu. Umi da ke ƙofar ɗaki ta amsa kanta na ƙasa tana masu maraba. Dukansu zubewa suka yi suna kwasan gaisuwa. Ummi ta amsa tana tambayar su Hajiya. Dr. Tahir ya amsa da suna gaishe ku. Shiru ya biyo baya, Ummi kunya ya hana ta ɗaga kai, shi kuma Dr. Safwan ta gefen ido yake bin gidan da kallo. Duk da talakawa ne amma suna da tsafta, ko ina a share, shi ma Dr. Tahir hakan ne, amma a ransa a faɗi yake kar dai a ce wannan babbar ita ce Safina. Cikin kunya Ummi ta ce, "Ku zauna kan tabarma, bari in sa a siyo muku ruwan sanyi." Ciccire takalma suka yi suka zazzauna kai a duƙe, Dr. Tahir sai dariya yake yi. Dr. Safwan shi kuwa yana jin sa amma ya yi masa banza. Ummi ta shiga ɗaki ta ƙwala ma Manu kira, ya zo ta bashi kuɗi tana faɗin, "Ka san gidan su Gaddafi?" Ya amsa da eh. Ta ce, "To maza hanzarta ka je, yayi Safina na gidan, ka ce ta yi hanzari ta dawo, in za ka dawo ka biya shagon Basiru, ka so min ruwan gora guda biyu." Ya ko zura da gudu ya fita. Ummi ta ce, "O ni Zainabu, Allah dai ya kai lafiya." Gashi na so ta musu bayanin Safinar ta ɗan fita zuwa gaida ƙawarta, amma kunya ya hana ta, uwa uba tana son komawa kicin domin ta ɗora miya. A ranta ta ce bari Safina ta shigo su dawo ɗaki, in ba haka ba takura ni za su yi, o ni Ummi. Manu kuwa da gudu ya shiga gidansu Aisha, maman su Aisha ta ce, "Kai daga ina?" Ya ce, "Ummi ce ta ce yayi Safina ta zo yanzu." Maman Aisha ta ce, "To ga ta nan zuwa." Ƙara ficewa yi ya nufi shago siyan ruwa. Ita kuwa maman Aisha leƙawa ta yi ɗakin da su Aishan ke ciki ta ce, "To iyayen ɗaka, ku fito ku sha iska. Ke Safina, Ummi ta aiko ki je yanzu." Safina ta miƙe da sauri tana faɗin, "To lafiya, don Ummi bata taɓa aiko min ba." Mama Aisha ta ce, "Ni ma dai ki hanzarta, ko ma mai muhimmanci ne kam." Hijabinta ta sanya saboda sauri, niƙabin ma a hannu ta riƙo shi. Tana tafi a hanya tana zancen zuci, Allah ya sa lafiya, domin yadda gabanta ke faɗuwa tun safe. Nan da nan ta ƙaraso, da yake babu tazara ta ga mota a ƙofar gidansu, amma ko alama bata kawo gidansu ta zo ba. Ta san dai ba wani mai zuwa a mota balle ta sa rai. Allah sarki Safina, to yau gashi mai motar ma mallakin ki ne. Da siririyar muryarta ta yi sallama ta sawo kai cikin gidan, kanta na duƙe shi yasa bata lura da su ba. Amma ƙamshin turaren Dr. Safwan ya cika tsakar gidan, da haɗaɗɗun takalma ta fara cin karo, bin su da kallo take cikin mamaki har zuwa mamallakan takalmin. Idonta ya fara sauka kan wani haɗaɗɗen namiji, fari mai cikar zati da kamala da haiba da ɗauke da doguwar fuska, sajensa ya zagaye bakinsa wanda ya ƙara masa kwarjini. Haƙiƙa Allah ya yi halitta a nan gurin. Sai aka yi sa'a tun lokacin da Dr. Safwan ya ji muryar Safina cikin sanyi da natsuwa ta yi sallama, ya ji muryar ta da ke shi, ya yi saurin ɗagowa ya zura mata ido, yana binta da kallo daga sama har ƙasa. Ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta duk da babu abin da zai ɗora da kamanninta, amma zuciyarsa da gangar jikinsa sun faɗa masa cewa wannan ce Safinar. Lokacin da idanunsa suka haɗu, wani magnet ne ya jawo su dukkansu. Safina ta tsinci kanta a wani yanayi na mutuwar jiki, da sauri ta sunkui da kai ƙasa, jikinta ya ci gaba da rawa, ƙafafunta sun kasa ɗaukanta. Dr. Tahir ne ya gyara murya saboda ya ga yadda Safinar ke gab da faɗuwa. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata a cikin littafin Na Tafka Kuskure wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora. Sunana Hadiza Jinta kuma ni ce nake karanta muku.